Assalamu alaikum jama'a, yau ma kamar kullum mun dawo don duba muku wasu 'yan tambayoyi da kuke gani akan screen ɗinku haka, wanda kuma in kuka duba da ku ga duka tambayoyin sun shafi indices ne. So da kuma da mu yi shi ne cikin harshen Hausa yanda mutane suka buƙata. So idan kuka duba, ba tare da wani ɓata lokaci ba dai, bari mu fara daga number one. In kuka duba, muna da question ne har guda huɗu haka. So abun nan ba number one yake cewa we are to simplify wannan 243, that is 243 raised to the power of 3 over 5. So yanzu idan muka ce da mu simplify wannan, da mu duba ne, mun san cewa wannan abin da yake nufi a indices shine fifth root of 243, fifth root of 243, then kuma dukan shi raised to the power of 3. So idan muka duba, muka danna calculator mu, fifth root of wannan number 243 zai zama 3. So duka na cikin wannan, in muka danna fifth root of it, zai ba mu 24, zai ba mu 3. Then kuma a waje muna da raised to the power of 3. So muna da raised to the power of 3. So wannan kuma 3 raised to the power of 3 mun san is 27. So mun gama da na farkon kenan. Sai na biyu, muna da 81 raised to the power of 1 over 4. So shi kuma wannan 81 raised to the power of 1 over 4, muka duba, mun san fractional powers abin da yake nufi fourth root of what? 81. So shi kuma fourth root of 81, muka danna calculator, da muka still is 3. So mun gama da wannan na biyun kenan. So sai na uku. Na ukun kuma muna da 1 all over 27 raised to the power of minus 4 over 3. So wannan abin da mu fara yi a farko shine mu cire wannan negative power. So wannan daidai yake da 1 all over 1 over 27, duka kuma raised to the power of 4 over 3. So idan muka yi take reciprocal na 1 over 27, abin da zai kasance muna da shi shine we have 27. So 27 kuma raised to the power of 4 over 3. So 27 raised to the power of 4 over 3, abin da yake nufi shine cube root of 27 na ƙasan kenan, cube root of 27 din kuma raised to the power of na sama 4. So cube root of 27 mun san cewa is 3. So shi kuma 3 din raised to the power of 4. So 3 raised to the power of 4, we know that this is equals to 81. So wannan mun simplifying din shi kenan. Sai then the fourth one, na huɗu, muna da 1 over 4 raised to the power of minus 2. So a kodayaushe muka ga negative ɗin muke fara cirewa. Wannan daidai ke da 1 all over 1 over 4, duka kuma raised to the power of 2. So idan muka yi take reciprocal na wannan, we have 1 oh, ah, we have 4 kawai. Reciprocal of wannan is 4 raised to the power of 2. So 4 raised to the power of 2 kuma, which is 4 times 4, is just 16. So wannan kenan. So bana tunanin wa'innan tambayoyin akwai wani abu mai rikitarwa a cikinsu ko wani abu mai wahalarwa, amma inda akwai inda kake ganin ko baka gane ba ko wani abu makamancin haka, da ka iya mana comment da abin da baka gane ba. In ya so sai mu ma bayani, ko kuma ka iya turo mana da koma me ya shafi kai abin da kake so ka faɗa ta lambar waya. Mun gode.